Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Shahara. A shirin Shahara, an sani a abokin aiki na, wato Awal Danja, shi yake ainihin gabatar da wannan shiri. To yau ne zan gabatar da shirin a madadinsa. Kuma yau a cikin shirin ina tare da Sa'idu Kancal ne, haka ne? Ko Sa'adu ne?
A Sa'id Kancal.
Malam Sa'idu Kancal, kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Yaya jama'a?
A lafiya lau.
To masha Allah. A masu kallon shi wannan bawa Allah Kancal, abin da yasa na gayyato shi a cikin wannan shiri namu na Shahara, shekarun baya wanda suke kallo na a gidajen talabijin da nake aiki, na taɓa hira da shi. Bawan Allah na ɗan tauri ne dai na iyaka, kuma mafarauci ne na iyaka, gagarumin ɗan tauri ne kuma gagarumin, haka ne Hausan, gagarumi ko?
Eh, gaskiya.
Gawurtaccen ɗan tauri.
Yawa.
Gawurtaccen mafarauci.
Yawa.
Yawa, a wancan lokaci mun yi abubuwa da dama da shi na ban mamaki. Zai iya ce ma mota, mota zo, kuma mota ta zo. Zai iya cewa mota tsaya, kuma mota ta tsaya. Za ga yadda yake cin kwalba, yake kaza, yake kaza. A lokacin har ya ce min bari ya nuna min wani abu, za a yanke kaina a ajiye a gefe. Daga baya da na ce a wannan kuma wannan mugun wasa ne, ba da ni za a yi ba. Mun yi haka. Na ce ni ba za a yi wannan mugun wasan da ni ba, gada a wuri ba za a yi wannan mugun wasan da ni ba. To mun yi shekara kusan 10 ban mu haɗu da ainihin Kancal ba.
An yi haka.
Ha kwatsan sai wani yake bani labari cewa ai mutumin ka yanzu yana taimaka ma al'umma ne. Nace taimako kuma? Yace eh. Nace ta wani hanya? Sai ya ce kai, ai ka bari, shi ya je ya ga a Fatakwal, ya ce min ya ganka kana taimaka ma al'umma da magunguna na ciwo, na tsarin jiki, na kaza, musamman ma abin da ya addabi ma'aurata yanzu, maza ba sa yin komai a gidansu, yanda yake kawo raini tsakanin miji da mata da makamantansu. Har ya ce min ai idan mace tana ta rasa mijin aure, insha Allahu rabbi akwai yanda ake yi cikin rahama Ubangiji ta samu mijin aure, ba aljini ba ko ma menene, in Allah ya sa da aka ce za a kaure shi. Ban sani ba ko labarin da yake bani akan ka gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, domin ya ce mun yanzu ka ijiye kayan farauta, ka ijiye kayan tauri, yanzu kawai zamani ya canza, kana ba al'umma taimako ne.
Eh,
To wannan, to akan shi nake so mu tattauna, Malam Kancal.
To.
Menene ya jawo ra'ayinka ka ji sha'awa ka riƙa taimaka ma mutane? Domin ka taɓa gaya min cewa ka yi bauta a Zuru, haka ne?
Haka ne.
Ka ce min har kana mun tsiya, ka ce min kai dan Zuru ne amma ka fi ni cin gajiyar Zuru. Ka je ka yi bauta a Zuru, tsofaffin kakanninmu sun baka laƙani na itatuwa, na ganyayyaki da kaza kaza kaza. Har akwai wani bishiya a lokacin a wajen DITV, ka ce min ka san amfanin bishiyar nan? Na ce a'a. Ka ce min to da zan samu ganyen in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, zai min kaza. Na ce ikon Allah. To menene ja ra'ayinka ka ga kawai yanzu bari ka riƙa taimaka ma mutane?
Eh, ra'ayina kamar haka, ‘yan mata da maza ke yaudarar su. To ka gani bai dace ba. In Allah ya yarda za a zo a amshi taimako bi iznillahi ta'ala, in an yi daɗe an daɗe sati.
Allah.
Allah wallahi. Kaga dalili shi ya kawo haka, da mutum in bai zama da makwabcin shi, ana ta yawan hayaniya. Ranar da aka bashi, in Allah ya da sun zanna lahiya. Ko da matar da ta hitinin mijinta, kullum masiwa a rabu a rabu, to bi iznillahi ta'ala ana bashi a ran nan ma din, in Allah ya yarda za a samu waraka. Haka kaman mace tana yin bari da ta yi wata 6, wata 2 ko 3, za ga barin nan ya fito baki kirin kaman bayan tukunya. To ka gani duk ɓangaren aljani ne. To akwai turaren da za a bata, in Allah ya yarda Allah zai taimaka. Bayan haka nan kuma lalle in Allah ya yarda game da lahiyar maza, ƙarfin maza, in Allah da ranar da aka baka ran nan zaka gani. Dan ina za tsammani ai shi za ka dan gayyato ni ko?
To sai ka tona mu asiri kuwa? Wannan fa duniya ne ba take kallon mu ba. Wannan ya tsakanin da kai ne.
To ai na
Kuma sai ka ga mu duniya kuma an san me muke ciki. A wannan ba sirrin mu ba ne.
To ai ka san wanda matar shi ta waɗa rijiya ba a jin da igiya.
Wannan a gaskiya ne.
To ka ji dalilin abin da ya kawo haka. Kuma lalle masu ra'ayin suna son su ganni, su ga kowane ne ni. Suna na Sa'id Kancal, kuma ina iya ba da lambar wayata ko a ina.
Me number wayar taka?
Lambar wayata 0025929 731.
Na'am. To Malam Sa'idu, har yanzu baka bani ansa na ba.
To kamar
Ka aje kayan ka dan fusko ka kalle wannan ji daɗi, kana muna hira da kai ne.
To ina
Ai su suna can suna kallon ka yanzu a gida, kar ka damu. Ai baka kallon ba zan ji daɗi ba.
To.
Yanzu ka aje kayan tauri, ka aje kayan farauta.
Yawa.
Dan ni a gabana ka abubuwa har ni tsoron ka nake ji.
To ai yanzu ma
A'a, kar ka yi min wannan abun, ka bar shi. Ba na so. A'a.
A mushi.
Baki san wannan bawan Allah ba ne.
Dan gwada mushi.
A'a,
Ban glass
A to ku kukkulle wurin, zan tada zuma yanzu.
A'a, a'a,
Ta damu kowa.
A yake.
a'a. Ana ce maka ni fa ba na son wannan abun da kake yi.
Eh?
Yawwa. Ai na ji daɗi da aka ce ka ajiye wannan kayan, yanzu kawai aikin taimako kake yi.
Eh, in in Allah ya yarda.
Kuma gaskiya na ji daɗin haka. Duk da ka goranta min cewa ai a Zuru ka samo mafi yawancin lakaninka da ainihin makamantansa, a gabana ka kira mota, mota ta zo kuma ta tsaya.
Hakika ga ma irin ƙasa ɗin nan zan baka.
Yawwa.
Saboda duniya ta gani yadda ya kamata.
To shi kenan.
To.
To abin da nake so in sani yanzu, me yasa ka ajiye tauri ka ce bar ka taimaka ma al'umma?
Saboda abubuwan da ke gudana na yanzu da na da ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Ka san ana samun ɓata gari. In muka je farauta sai mutane na cin kayan mutane. To kaga bai da kyau.
Babu.
In ce ina dalili na bari.
Eh, Allahu akbar.
To ka dalili abin da yasa. Shi kenan sai na koma ɓangaren magani kawai, kuma ko ina ana kira.
Haka yake. Ba da Amma abin da ya bani mamaki, da zaran mun ga itace zaka ce mun ka san amfanin itacen nan, zan ce ba, zaka ce mun in kai kaza ka sai wanta ka dafa kai kaza kai kaza. Ina ka samu ilimin wayannan?
Wallahi ga da Zuru.
Mugu.
Wallahi ko.
A'a, ikon Allah.
To yanzu tunda ai har yau ina ba da magunguna har yau kwanan gobe, duk wanda ma zai same ni, gidana na nan in ka wuce police station.
Eh, na Rigasa.
Na Rigasa.
Eh, a tun ga namban waya, duk mai bukatan kira ka a waya, eh.
Yawwa, sai ya kira ni. In Allah ya yarda, wallahi yau ba gobe in kuna mutane na hayaniya da mazan Da matan shi, wallahi tallahi in Allah ya yarda yau in aka bashi an daina.
Da matan shi. Amma ka ce baka mugu.
Eh?
Ka ce baka mugu, ma'ana ka gaya min cewa waɗanda suka baka sirri a Zuru, ka ce sun baka sharaɗi baka mugu, wato baka mugunta, duk wanda ya zo maka da mugunta ba za ka saurare shi ba.
Ba Ba ruwana da shi wallahi.
Alkhairi kake yi. Yawa, to abin da yasa ne wannan maganar, duk wanda zai kake tunanin ka yi mugunta ko kima mijinki mugunta ko kima Yawa, don zai koma kanki.
A kan ma ki zo.
Ni a gani shaida ne. Yawa, ni shaida ne, shi yasa gara in gaya musu.
Me za da ka takule ni ba zan
A'a, a'a, karke mun komai a nan, rufa mun asiri, eh, don Allah.
To.
Ka ga wancan karin ka da zuma a gabana, mutane kuma sun gudu kusan shekara 10. To karke mun wannan abu, ka ga nan dan daki ne ƙarami kafin fita, duk da dai na san ba ciwo na za su yi ba.
Ashe?
Yawwa, a'a, a bashi yanzu dai. Alhamdulillah, na yi farin ciki gaskiya da ka karkata akalanka gurin taimakon al'umma.
Insha Allah.
Kuma to yanzu menene saƙonka ga al'umma, musamman ma masu mugunta a zuciyarsu, banda ba sa son ci gaban wani?
To masu mugunta, ka gani shi ita wajiwa in ka yi ta ta ɗaga ne sama, ko mun daren daɗewa dawowa za ta yi. Mutum ya guji rayuwa ta yi, in ba mutuwa akwai tsufa.
Gaskiya.
To sai kaga Allah ya kama mutum tun yana rayuwa ta yi. Allah ya kama mutum ya nannaɗe shi.
Allahu akbar.
Dan in ka ce kana uzura mu mutum, kowa ka takura mai, kai mai wulakanci, wallahi in Allah ya yarda sai kaga Allah zai kawo a nan da ka kana zanne.
A nan da shi dai.
To a nan da shi.
Yawwa.
Abun nan da kai to.
A ni ba za ni insha Allah. In ka ga nan da to kun sa na alkafari ne, kun jefa na rami na mutu, kuma za mu mutu da shahada insha Allah.
Ubangiji Allah ya tabbatar da
Amin, amin. Wato dai duk mai shirin mugunta kada ya neme ka.
A kada ya neme ni wallahi.
Wannan kuma gaskiya ne.
Amma dai wadda ta rasa miji, in Allah da ko wadda ta rasa haihuwa.
Miji. Ko irin mazan nan masu yaudara ma 'yan mata.
A'a, ba wannan ai su ai ina in dai ka je ɗaya, biyu, uku, wallahi sai ka aika gidansu.
Ai, maganin Insha Allah.
In Allah ya yarda. To in Allah ya yarda kuma lalle ina ba da sosai taimako ɓangaren ƙarfin maza. In Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Dan mutum yana son dindindin ma ana iya bashi yan itatuwa ne guda uku.
Ba sai ka ambata ba, mutum ya kira ka a waya. Ai ni na ga komi.
To.
Ni na ga komi.
Ya kaji?
A'a, kai wannan tsakaninmu ne nace. Masu kallon mu, zanta da muka yi da Kancal kenan.
Ga nan babban waya kuma ga abin da Allah ya sa mu dace. Sannan yana jan hankalin maza masu yaudarar mata. To ku kiyaye, ga iyakan ku ta zo. Dama ka san ba aure za ka yi ba, to kar ka leƙa. Shi ne magana na gaskiya. Da fata Allah shi taimake mu. A madadin Maryam Umar da kuma Abdulrashid Rabiu Rigasa, Salisu Umar da ke cewa a cigaba da kallon mu, ana sharing ɗin videos ɗin mu, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.